Rabuwa ce sanadi. Babi na 28. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kallon Huzi yayi cikin ido, ta ɗauke kanta suka bar wajen. Hazi kuwa da mamaki take bin sa da kallo, kamar me? Domin ganin ya canza mata. Kwaf ɗin lemu ya ɗauka, jikinsa har wani rawa yake. Kwaf ɗin ya faɗi ƙasa ya fashe. Rikicewa Hazi ta yi. Wai Muktar, menene? A karo na biyu ta tambaye shi, kamar da tsawa ya ce ta ƙyale shi. Ƙarshe ma ya ce zai tafi. Haka suka yi sallama. Ba yabo ba fallasa, zuciyarsa na tuƙuƙi. Hazi a sanyaye ta koma gida, domin abin ya yi mata ciwo. Ko ma meye yake ɓoye mata za ta sani. Huzi kuwa ranta ya ɗan ɓaci, duk sai jikinta yayi sanyi. Shirem kuwa jifanta yake da mayataccen kallonsa wanda ke ɗumauta ta. Tana son salon Shirem saboda ko bai magana ba, ya san yanda zai aika saƙonsa cikin salo da ƙwarewa. Finest ta ɗago, "Na'am." Wai yaushe za mu zama inuwa ɗaya ne? Ki bani dama manya su shiga cikin magana. Dariya ta sa. Har yaushe daren yayi? Murmushi yayi. Ashe kin iya magana haka? To ai mu soyayyar mu ta daban ce. Ba za mu cinye soyayyar a waje ba sai kin zama wife ɗina. Ni da nake karatu ai sai na gama kuma. Anya Finest? Ƙayataccen murmushi ta saki. Bata ce komai ba. Gaskiya Finest kina da kyau. Har na kai ka? Ina wani kyau a namiji? Ta ce, "Hmm, haka dai ka ce. Amma ai ka fi ni kyau." Satar kallonsa ta yi, ta ga yana kallonta tare da lumshe ido. Finest, ba kya iya ɗagowa na kalle ki? Sai dai ki ta zuban kalamai ta ƙasa ko? Ƙunshe kai ta yi a gyalenta, ta kasa ɗagowa. Tana jin heart nata na fat-fat. Ƙarar message ne da ya shigo wayarta, ya dawo da ita daga duniyar da ta tafi. Wayar ta duba, ƙirjinta ne ya buga ganin abin da ya ƙunsa kamar haka: Ki sani ba gudu ba ja da baya. Na yi dakon son ki tun kina ƙarama, sai wani daga baya zai zo ya ƙwacen ke? Domin ni nake miki true love. A yanzu hakan zan turo iyayena a yi ta ta ƙare. Our husband Muktar. Kashe wayar ta yi gaba ɗaya, ta ɗago suka haɗa ido da Shirem. Subhanallah, Finest, me ya faru? Na ga idon kina hawaye. Shafawa ta yi, bata san sun zubo ba. A'a, abu ne ya faɗan a ido. Sorry Angel. Handkerchief ya zaro ya miƙa mata. A hankali ta karɓa. Ƙanshinsa ya buge ta, ta ji wani sanyin daɗi. Ta share hawayen. Ya ce, "Finest, bari na tafi. Na barki ki huta, kin ji?" Ta ce, "Tom." Wani sonsa ta ji ya ƙara shiga ranta. A fuskarsa ta ga damuwa. Sai da ta ga shigarsa mota ya ɗago mata hannu sannan ta tafi. Bata taɓa sanin za ta so wani bayan Muktar ba. Sai gashi a hankali son Shirem ke shigarta. Da gudu ta shige gida ta haye saman bene, domin ta ga ba kowa a falon ƙasa. Ɗakunan su ta shige ta yi rub da ciki tana kuka kamar me. Hazi ce ta shigo ita ma idanuwanta yayi ja. Da sauri ta ƙarasa. Sis, meye? Huzi ta ɗago. Ba komai dear. Ke ma me yasa kike kuka? Hazi ta ce, kin ga abin da Muktar ya yi mini ko? Ni kam ina ga zan haƙura da shi. Ba dole dama wasu mazan mayaudara ne. Gaban Huzi ne ya faɗi. Twinnie, ni ma abin da ya sa ni kuka kenan. Domin ni da ke ɗaya ne. Abin da ya faru da ke tamkar da ni ya faru. Rungume juna suka yi suna kuka. Bayan sun tsagaita, Hazi ta ce, "Sis, na tafi, mom na kicin." Ta ce, ni ma gani nan tafi. Ƙarar ringtone na wayarta ne ya buga. Nan ta ɗauka ta duba, ta ga sabuwar namba ce. Da sallama ta amsa wayar. ‘Yar aikin gidanmu, ki sani karo na da ke ba zai yi kyau ba. Wallahi, ko ta halin ƙaƙa sai na raba ki da handsome, saboda da ni ya dace. Wallahi na daina gaya miki. Kan ta yi magana ta kashe wayar. Tabbas ta san Sadi ce. Sai duk barazanar da ta yi mata bata bata tsoro ba. A yanda take ji ba za ta iya ba Shirem ba. Kuma in ta rabu da Shirem kamar ta ba wa Muktar ƙofa ne. Ga kuma Twinnie, dole ta shiga damuwa. Wullar da wayar ta yi Cike da haushi, domin ji take kamar ta sa ihu. Waye Shirem? Shirem ɗa ne a gidan Alhaji Kabir da Hajiya Khadija. Alhaji Kabir shahararren ɗan kwangila ne wanda yake samu ta hakan, inda kuma yake kasuwanci. Ya taɓa riƙe muƙamai a gwamnatin tarayya, sannan yana da kamfani a nan Abuja da sauran jihohi. A yanzu haka yayi ritaya. Shirem shi ke gudanar da duk harkokinsa. Shirem shine ɗa na biyu a gidansu, inda yake da yaya mace Maryam da ke aure a Lagos, sai ƙanwarsa Nawwara, ita ma tana aure a nan Abuja, sai autansu Sadiq da ke karatu. Yayi karatunsa a ƙasar waje, University, inda ya karanci accounting. Bayan ya kammala ne sai mahaifinsa ya bashi ragamar komai nasa, ganin ba irin nan ya karanta ba, bai san wasu kasuwancin ba. Yasa yayi wani course a Uni Abuja kan business. Allah ya bashi farin jinin 'yan mata, sai dai duk ba su yi mishi ba, domin shi bai son mace tace tana son sa. Shi yasa ma duk masu son sa baya kula su, don ba su yi masa ba. 'Yan mata da yawa wasu har gida suke bin sa, wasu ofis, musamman mata masu kwaɗayi, ganin yana tashen naira, wasu kuma don kyansa. Shirem yana da son tsafta, gashi da son turare da son fararen kaya. Bai da magana sosai, sai murmushi kaɗan kenan daga cikin halayyar Shirem. Tunda Muktar ya koma Kano yake cike da damuwa, duk ya canza. Ganin hakan yasa ya tafi Mangalo domin zuwa gun malam don ya taimaka mai. To fa, mu je zuwa. Mangalu, ƙarfe daidai. Ya kamata a ce kayi aure haka Muntari, cewar Gwaggo. Ai Gwaggo, da maganar na zo ma, shi yasa na zo ma a yi ta ta ƙare. Hakan shine daidai Muntari. Gashi nan duk sa'anninka da yara. Ina yarinyar take ne? Ai Gwaggo kin ma santa, Hansai ce fa. Gwaggo ta zaro ido. Haba, idan ɗa ya manta, ai uwar ɗa bata manta ba. Ka manta baya yanda muka yi musu, muka ce bata da asali? Ai yanzu muka je sai a ce dan an ce iyayenta masu kuɗi ne, kwaɗayi ya kai mu. Gwaggo a taimaka. Suna cikin maganar mai gari ya shigo. A'a Muntari, hira kuke yi ne? Gwaggo ce, ai fa ka ji min ɗa. Wai Hansai yake so a nema mai aure. Ai da kunya mu koma. Mai gari ya ce to ni kam ba zan shige ma gaba ba, sai dai in wata ce, amma ai da kunya. Kamar yayi kuka, ya tashi ya fita. Sai gaisawa suke da tsofin abbansa na da, sai sha'awarsa suke suna dama su ma sun yi karatu. Bai zame ko ina ba sai gidan malam. Yana ƙofar gida tsaye suna hira da wani mutum. Ɗan tsayawa yayi suka gaisa kan mutumin ya tafi. Malam ya ce Muntari, kai ne a gari? Eh wallahi malam, dama magana na zo da ita kan Husaina. To wata matsalar ne kuma? Muntari ya sosa kai. Dama aurenta nake so a karo na biyu. Murmushi malam yayi, masha Allah. Amma ai Muntari, ai an bar maganar tun a baya. Ko ka manta? Mai gari ya ce a'a. Ai maganar bai dace ka taso da ita ba, domin ni ina da taka tsantsan, balle yanzu ma kaga ba a gurina take ba. Ina baka shawara ka yi haƙuri ka nemi wata, tunda kaga ba a yi auren ba. To ba alkhairi ba ne ba, duk wacce kake so zan shige ma gaba. Tunda malam ya fara magana yake zufa kamar me, idonsa yayi ja. Yace malam nagode, Allah ya saka. A kasalance ya miƙe ya tafi. Malam ya bi shi da kallo cike da tausayi. Abuja, ƙarfe 4 PM. Tsaye Huzzi suke ita da Hazzi za su supermarket. Go-slow ne a hanyar yasa suka tsaya, da yake yau weekend duk motoci na fita, wasu za su visiting. A kusa da motar su Sadi ce, ita da Lubna. Lubnan ce ta fara ganin su, ta nuna wa Sadi. A lokacin aka ba da hannu, nan suka fara tafiya. Sadi ta bi su a baya har suka je supermarket ɗin. Firfitowa suka yi, shiga iri ɗaya suka yi, nan suka shiga suka yi site na makeup Da perfumes. Yana tsaye yana duba wasu latest agogunaye wajen yana gefe. Shi ya fara ganin su. Wani ƙayataccen murmushinsa ya saki. Hankalin su Huzzy na kan ɗaukar abinda suke so. Ji tayi kawai an karɓe basket ɗin. Ta ɗago suka haɗa ido a tare suka sakar wa juna murmushi. Finest, da na san zaku zo siyayya, ai da na zo na ɗauke ki. Ban son kowa yana gane min wannan fuskar. Murmushi tayi. Habibi kenan. Barka da yamma. Bana amsawa. Sai yanzu ma zaki gaida ni? Kaina bisa wuya na, Habibi. Murmushi yayi a hankali, ya ɗan sunkuyo kamar zai ɗau abu. I love you, sweet finest. Lokacin Hazzi ta ƙaraso gurin perfumes ɗin. Ta gama da makeup side. Ɗan dariya ta saki. A'a, kice da masoyan aka haɗu. Su Sadi kuwa sai a lokacin suka ƙaraso. Su ma suka shiga. Karaf idanuwan Sadi ya kai kan Handsome da ke riƙe da basket na Huzzy. Wani mahaukacin kishi ne ya ɗebe ta. Ta je ta wanke Huzzy da mari mai zafi. 'Yar ƙara ta saki saboda zafi. Da sauri ta kalli wacce ta mare ta. Ganin Sadi ya sa ta matso kan ta rama. Ta ji an wanke Sadin da mari. Ita ma an bata wani. Ɗagowa tayi suka yi ido huɗu da Handsome. Yana huci. Ke kina da mental problem ne? Zaki zo ki mare ta? Ɗan ƙaramin tsaki yayi. Ban son problem wallahi. Hazzi kuwa sai harare-harare suke da Sadi. An ji kunya. Ba a son mutum ya nace. Jan hannun Lubna Sadi tayi ta kalli Huzzy. Da ni kuke zancen? Har sun fita, Lubna ta dawo tayi side da Shirem yake. Dan ita ma yana burge ta. Amma tunda ƙawarta ta riga ta, dole ta basar. Wani kallon Shirem tayi tace, Sadi mai ƙaunar ka ce. Domin babu wacce ta kai ta son ka, kuma sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Da sauri ta fita don ganin yadda yake huci. Hannunsa ya ɗaga ganin yadda Huzzy ke zubar da hawaye. Sorry, my queen. Da ƙyar ya lallashe ta, yayi counting suka fito. Sai da ya ga tafiyarsu sannan ya shiga motarsa ya tafi. Monday, ƙarfe 8:09. Da ƙyar Sadi ta shiga ofis ɗin cike da tsoro. Birki ta ja domin yau shigan da yayi yafi na jiya. Abinda ke daɗa ruɗar da ita shine akwai tsafta da ado. Morning, sir. Bai ɗago ba sai ma ɗan rubutunsa da yake yana waya. Ta daɗe a zaune, ganin hakan yasa tayi ta maza tace, Sir, aikin. Wani wulaƙantaccen kallo yayi mata tare da murmushi ta gefen lips nasa yace, Ke, get out of my office. Sorry sir, wallahi ba zan kuma ba. Wallahi dama tsautsayi ne. Kuka ta fara shaɓe-shaɓe. Please sir, ba zan kuma ba. Kallonta kawai yake yana juya kujerarsa. Da mamaki fal a zuciyarsa. Wai son sa take. Sai yanzu ya gane dalilin neman aikinta. Ɗan tsaki ya sa. I said get out of my office. Yau ne last da zan ƙara ganin ki a office ɗina. Kin gane ko? Jakarta ta ɗauka. Please sir. Security. Da sauri ya zo. Nan Shirim ya nuna Sadi. Fitar da wannan, kar ka bar ta har sai kaga ta bar harabar kamfani ɗina. Da gudu ta fita, security na binta ta baya. Ta galla mai harara. Malam, sai ka ƙyale ni haka ko? Tunda ba maula na zo ba. Nan ta shige motarta ta kwasa a guje. Tana tafiya tana kuka. Gefen titi ta tsaya tana dukan sitiyari. Wallahi dole ka so ni, Shirem. Ba zan barka ba akan wannan kilewar kwanan nan. Za ka yi ta wulaƙanta ni? Ke kuma Huzzy, sai kin gwammace kiɗa da karatu. Kwana biyu Hazzi ta rage neman Muktar don jan ajinta. Yau ma suna zaune Daddy ya shigo, duk suka mai barka da zuwa. Yauwa, dama ke Husaina da Hassana, ina son sanar da ku ba da ku za a koma London ba. Saboda na dawo da karatunku nan Abuja a Uni Abuja. Saboda Suhaima, kar mu tafi mu barta ita ɗaya. Duk da ga anty nan.
Mom naku kawai za mu tafi da ita, sai Arif. Hazi kamar zata sa kuka. Daddy, yanzu mu kaɗai za mu zauna a wanga tanƙamemen gidan? Yace, haba dai. To masu.